Jama'a, muna godiya tare da fatan alkhairi gare ku. Hakika Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani jinjina muke miƙawa a gare shi, domin shugaba ne adali kuma mai ƙoƙarin kamanta gaskiya da adalci a jagorancinsa. Batu ake na cika shekara guda da fara mulki da hawa karagar mulki a Jamhuriyar Nijar, inda ya hamɓarar da shugaban ƙasa mai cikakken iko kuma zaɓaɓɓe a ƙarƙashin jagorancin demokuraɗiyya, wato Muhammad Bazoum, inda 'yan ƙasa a yanzu haka sai san barka da murna dangane da jagoranci da kuma tsari na tafikarwa da Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani tare da makarrabansa na cikin gwamnatin CNSP ɗin. Godiya da jinjina ga dukkan wani ɗan ƙasa yake yi akan wannan tafiya. Batu ne na cikar shekara guda na mulki na Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, inda ya aiwatar da wasu ayyuka gagarumai wanda duk ɗan ƙasa ya san da su, kuma ya san tafiyar da ake yi, ya san inda aka dosa, ya san kuma inda za a je, ba kamar mulkin baya ba, mulkin 'yan kama karya, mulkin masu son zalunci da kuma danne haƙƙin ɗan adam. A yanzu haka dai Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani a faɗin Afirka jagora ne kuma uban tafiya ne wanda kamata ya a ce jagororin Afirka sun yi koyi da irin kyawawan ɗabi'unsa da halayyarsa da kuma tausayinsa da son taimakawa al'ummarsa, kamar yadda dai yake ta yi tun a fari, tun daga kama karya, tun daga kan hawa mulkinsa har zuwa yanzu. Shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani shugaba ne adali mai son kamanta gaskiya, mai kuma ƙoƙari da kuma jajircewa akan tafiyar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, in ba za ku manta ba dai, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya hamɓarar da shugaban ƙasa mai cikakken iko Muhammad Bazoum a shekarar 2023, 26 ga watan Yulin da ya gabata a cikin shekarar 2023. Wannan al'amari ya kan kama, inda a yanzu haka dai duk ɗan ƙasa a Jamhuriyar Nijar da ba zai yaba wa wannan ɗan ta haliki ba, to ba shi da amfani, kamar yadda dai al'umma suke ta cincirundo wajen nuna goyon bayansu da kuma nuna amincewarsu da jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, kamar yadda dai kowa ya ji kuma ya gani, ya taɓa, ya kuma fahimci inda aka dosa. To wannan al'amari dai ba wani abu da za mu ce sai dai mai godiya ga Ilahu Jalla mai duka, sannan mai godiya ga dukkan wani wanda yake ƙoƙari da kuma yunƙuri wajen ganin an tabbatar da wannan mulki na adalci da kuma son kwatanta gaskiya da tafiyar da mulki cikin ni'ima da kuma sauraron jin kan al'umma, kamar yadda koke-koke ke ta tafiya. Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani yana gab da dukkan wani wanda ya kawo koke ya yi iya ƙoƙari wajen ganin ya amince ya kuma lamunce ya yi ƙoƙarinsa don ganin ya tabbatar da abin da yake daidai akan wannan koke da aka yi. 'Yan ƙasa dai na maraba, 'yan ƙasa na san barka, 'yan ƙasa na godiya bisa wannan tafiya da ake yi ta gwamnatin CNSP. Saɓanin Najeriya, gwamnan Najeriya, shugaban Najeriya, kamar yadda kuke gani, Bola Ahmad Tinubu, lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 'Yan Najeriya, mu dai ba abin da za mu ce ga wannan Bola Ahmad Tinubu sai dai Allah ya isa, Allah ya isa mu, Allah ya isar mana, domin haƙiƙa mun shiga cikin wani hali, fatara, yunwa, rashin tsaro da hali na yasu. Al'amarin dai a Najeriya yanzu ya wuce duk inda ake tunani, al'amarin ya kai intaha, domin a yanzu haka talaka na kukan yunwa, talaka na kuka ya zai sa rayuwarsa, talaka na kukan ina zai kai kansa, talaka na kuka ina zai rayu, talaka na kuka, na kuka, na ƙara kuka, na ƙara kuka, domin halin ya wuce duk inda ake tunani. To tsakaninmu da kai sai dai mai Allah ya isa. In kuma kai mai shiryuwa ne, to muna roƙon Allah ya shiryar da kai. Amma halin da ake ciki, batu ake na rashin tsaro. Akan rashin tsaro ba a magana, kama 'ya'yan mutane ake ana yankawa, kama 'ya'yan mutane ake ana cinikinsu, uwa shanu ko kuma tumakai, inda za ka ji 'yan ta'adda sun kira waya sun ce sai an biya su miliyoyi kaza sannan za su saki mutum.
Ina shugabanci yake a nan har da za a yi kiraye-kirayen waya ba tare da an bi diddigin wanda ya kira wayar ba an kama shi? Akan wannan al'amari dai ci gaba yake ta yi babu ƙaƙƙautawa. 'Ya'yan talakawa da kuma su kansu talakawan suna cikin rashin tsaro, suna cikin hali na ni'yasu. Haka zalika batu ake na ya za a yi a ci abinci bayan rashin tsaron ma, batu ake na yanzu ya za a yi a ci abinci. Talaka baya iya cin abinci sau biyu balle sau uku a rana. Abin ya huce intaha, sai dai ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi tallahi Allah ya isa mu tsakaninmu da kai Bola Ahmad Tinubu. Wannan shine saƙonmu, kuma ba za mu janye Allah ya isa mu ba. Za mu ci gaba da yin addu'a har Allah ya kawo mana ƙarshen ka. Sannan kuma duk wanda yake goya maka baya akan wannan zalunci, muna roƙo Allah ga ka gashi, Allah ka shiga cikin al'amarinsa. Batu ake na shiga na siyan man fetur lita ɗaya 800, talaka ina zai sa kansa? Batu ake na siyan shinkafa kwano ɗaya 4,000, talaka ina zai sa kansa? Banda batu na mai, banda batu na wani abubuwan da dama irin su shinkafa, irin su masara, irin su gero, irin su dawa, duk dai gashi nan abin da za a ce yau an sa a baka don talaka ya rayu, to ba a maganar sauƙi. Fulawa, siga da sauran abubuwa barkatai. Lamarin dai sai dai inna lillahi. Ta kai da ana zina da 'ya'yan mutane domin a ba su abinci, ta kai ga ana lalata da matan mutane domin a ba su abinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a Najeriya. Ya Allah, ya Allah, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah mun tuba, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah mun tuba, mun shiga cikin wani hali na ni'yasu a Najeriya. Allah ga mu ga ka, Allah kai ne za ka yi mana. Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Allah a gurinka muke neman taimako, kai za ka yi mana Allah ba waninka ba. Ya Allah, waɗannan shugabanni da muka haɗu da su, Allah ka kawo mana ƙarshen su. In masu shiryuwa ne kuma Allah ka shirya mana da su. Ya Allah mun tuba, Allah kurakuranmu Allah ka yafe mana. Ya Allah, talakan Najeriya yana cikin wani hali. Allah, kamar yadda ka amintar da gwamnatin jamhuriyar Nijar, ka ba su iko, ka ba su dama hamɓarar da gwamnatin zalunci, ya Allah mu ma Allah ka kawo mana ƙarshen gwamnatin zalunci a faɗin Najeriya. Ya Allah, Allah kai ne mai yi. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan badakala da ake yi a Najeriya. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Ku kuma malamai wanda kuka hau mambari kuka kira ga ayi musulun musulun, kuka ce lallai sai an zaɓi mutanen nan, yanzu ina kuke? Wannan cin amanar ilimi ce, wannan cin amana ce da kuma tafiyar da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi an ci amanar ilimi, wallahi an zalunci ilimi, wallahi an yi ba daidai ba a nan. Dole Allah yana fushi, Allah yana kyamar zalunci, da mun ya kallafawa al'umma kan cewar kasi zalunci, sannan shi ma ya kyamaci zalunci a karan kansa. Ana zalunci kun kasa magana, ana tauye hakkin al'umma kun kasa magana, ana cin zarafin al'umma kun kasa magana, amma kun iya hawa mambari kun ce a yi musulun musulun. Duk malamin da ya hau mambari ya ce a yi musulun musulun da kyakkyawar zuciya, to yanzu ta zo gabar da zai fito ya ce musulun musulun sun yi ba daidai ba, domin talaka yana cikin yunwa, talaka yana cikin wani hali, talaka yana cikin ni'yasu. Ya kamata ku fito ku yi magana, domin duk wanda ya kai magana akan a yi musulun musulun, to yanzu gaba ce da zai fito ya ce musulun musulun sun sauka akan layin sunna, sun sauka akan layin sunnar manzan Allah, sun sauka akan layin koyarwa da kuma jagoranci na gari. Dole a fito a yi magana. A malamai a faɗin Najeriya an samu wanda ya ce zai sauko da mambari, zai sauko da malami daga kan mambari, ba ma zai sauko shi ba, zai jefo shi. Wannan lalacewa har ina, har ma ɗalibi ko kuma mabiyi ya iya buɗar baki ya ce zai jefo malami daga kan mambari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalacewar malamai hatta kai haka, har wani ya iya buɗe baki. Mu koma baya, lokacin irin su Sheikh Jafar Mahmud Adam, lokacin su Albani, akwai wani ɗalibi ko mabiyi da zai ɗaga baki ya faɗi kakkausar magana a kansu irin wannan magana? Sun ja girmansu, sun ja mutuncinsu, sun yi abin da ya kamata.
Sun tafi akan ilimin addinin Musulunci, sun tafi akan nagartaccen ilimi, sun tafi akan zuciyoyinsu guda ɗaya, sun tafi akan duk yadda za a yi a yi abin da ya dace shi za su, ba wai abin da bai dace ba. Sun ajiye son zuciyarsu. Amma malamai yanzu ina kuke? Me kuka koma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. 'Yan kasuwarmu, ina kuke? Me kuke mana? Me kuke kawo mana? Me kuke kawo mana domin talaka ya samu sauƙi? Ina muke yanzu? Ina muka dosa? Kowa yana da damar da zai kai farashi yanda yake so, ka siyo kaza, ka siyar da kaza a lokacin da kake so, a san da ka ga dama, a farashi mai tsada. Duk dai masifar ta koma kan talaka. Ba tausayi, ba imani a Najeriya. Lamarin dai ya wuce duk inda ake tunani. To ina za mu sa kanmu? To wallahi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, kira da duk 'yan kasuwanmu, kira ga malamanmu akan dole a tashi a yi abin da ya kamata, domin matasa sun tafi, matasa sun shirya yin duk abin da za su yi akan zanga-zanga, sun shirya yin komai domin suna ganin wannan ita ce maslaha a gurinsu. Suna ganin cewa babu wani yare da za ku gane ku fahimta in ba zanga-zangar ba. To muna roƙo, ya Allah, in har wannan zanga-zanga alheri ce a Najeriya, Allah ka tabbatar da ita. In ba alkhairi ba ce, Allah ka musanya mana da mafificin alkhairi da zai sa mu samu sauƙi da rangwame akan cikin wannan hali da muke ciki. Ya Allah mun tuba, Allah ka taimake mu, Allah ka kare mu, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ka kawo mana sauƙi da tsaro a cikin rayuwarmu. Allah mun tuba, kurakuranmu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ga mu gare ka. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.